عنه في الرجل الذي دخل المسجد والنبي صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فسأله الدعاء بالغيث تكرر كثيرا. وفي الرواية: فما رأينا الشمس ستا. ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبله قائما فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فدعوا الله يمسكها. قال: فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والجبال والآجام والذراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. قال: فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس. وانا حديث أنس بن مالك، إمام البخاري يا كاشي أكركشن باب الاستسقاء في المسجد الجامع، babin da ke bayani ana roƙon ruwa a masallacin Juma'a, ba sai an je idi ba, za a iya addu'a. In za a yi sallah raka'a biyu ne sai a je masallacin idi. Anas bin Malik ya kawo hadisin firrajul allazi dakhala almasjid, ga mutumin da ya shiga masallaci, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qa'imun ya khatubu, manzo sama yana tsaye akan mimbarin sa yana huduba. Fasalahu du'a bil ghais, sai roƙe shi addu'a Allah ya kawo ruwa. Al-ghaisu shine ruwa, al-madar. Yace takarrara kathiran. Wannan hadisin ya maimaitu da yawa, ko wannan kissan ta maimaitu, ba lokaci ɗaya ake yin ta ba, saboda yawan riwayoyin an gane cewa yayi ta faruwa. Manzo Allah yana mimbari, a zo ayi addu'a, a ce a roƙi addu'a ayi ruwa, kuma sai roƙi Allah kan a gama sallan juma'a ruwa ya sako. Ya maimaitu da yawa. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwaya, a wata riwayan, famara aina shamsa sittan. Abdullahi bin Abin Anas bin Malik ya ce da manzo Allah ya roƙi Allah ya kawo ruwa, ya ce kwana 6 ba mu ga ruwan sama ba, abuna ba mu ga rana ba, afwan, kwana 6 ba mu ga rana ba, ruwan sama kawai ake yi. Wato a wasu ruwayoyin wanda malam bai kawo mana su ba, da wannan mutumin ya zo ya ce Allah abin nan a roƙi Allah ya kawo ruwa, suka ce wallahi ba alaman girgije a sama, babu alama. Sai ga wani ɗan gajimare ya bullo wanda bai wuce kaman garkuwa ba. Kun san garkuwa ko? Abin da ake kare kibiya da shi, haka wani abu kaman faifai in ana yaƙi. Sai dinga yawo, yana yawo, yana bazuwa, yana bazuwa har ya zama hadiri kawai. Shikenan sai ga ruwa yana zubowa, sai da aka yi sati ana ruwa, sati. Shine ma'anan famara aina shamsa sittan, wuyini 6 ba mu ga ruwa ba, tun daga wannan juma'a har aka yi Alhamis, har wata juma'an ta zo. Anan da aka ce sittan, me ake nufi? Sittata ayyamin, sittata ayyamin, kwana 6, yini 6 ba mu ga ruwa ba. Bari in ba na ba mu ga rana ba, afwan, yini 6 ba mu ga rana ba. Kaga ruwa ne kawai yake hana a ga rana kenan, ana ta zubar da ruwa, ana ta zubar da ruwa. Bari mu ba ku fa'idan sittan. Yanzu kaga sittan aka ce, ba a ce sittatan ba. Kuma ka'ida na nahau shine al'adadu ala aksil ma'dud, wato shi adadi yana zuwa sunkuyan abun kirgawa ne. Idan abun kirgawa nan mace ne, to adadin sai ya zama namiji. In abun kirgawa namiji ne, adadin sai ya zama mace. Zaka ce sittu nisa'in, amma in rijali ne ma sai ka ce sittatu rijalin, sai ka sa ta almarbuda alamatu ta'anis. To yanzu da a nan da aka ce wa ma ra'ayna shamsa sittan, ana nufin sitta layalin ne? Dama da daddare ai rana ba ta fitowa. To inda ba don shamsan aka ce ba, sai a fassara shi da dirare, sai a ce sittan ya zo namiji kenan, dirare shine tamyizinsa, za a raba masa dirare shine tamyizin, sai a ce sitta layalin, sitta layalin. Kamar yadda aka ce fashtashidu arba'atan minkum wajen shaidan zina, da aka ce arba'atan, to kawai ba a faɗi masu waye arba'atan ɗin ba, an san maza ne, mata ba sa shaidan zina. Zama ya ce sittan sai a ce dirare ne, to amma ba haka ba ne. Domin rana ba ta fitowa da daddare, da rana da abin nan da yini ne rana take fitowa, lokacin yini. To sittan ɗin nan dole a ya zama sittata ayyamin, kwana nawa, yini nawa kenan, yini 6 ba mu ga rana ba. In ka ce dare 6 ba mu ga rana ba, to rana tana fitowa da daddare ne? Ai ba cewa aka famara ainal qamara ba, ba cewa aka ba mu ga wata ba. To kenan sittan ana na nufin me? Sittata, sittatan kenan. Kaman ka ce famara aina shamsa sittatan, Amma sai aka ce sittan. Me yasa to ya zama sittan alhalin sittatan ne? Saboda an shafe me? An shafe tamizi. Idan aka shafe tamizi, ya halatta ka ce sittan ko sittatan. Kaga in ka ce sittatan, dama sittata ayyamin ake cewa, ko ba ka tamizin ba. Idan kuma ka ce sittan, to mun san ayyamin din kake nufi tunda maganar rana kake yi. Amma da za ka kawo tamizin ayyamin din, babu dama ka ce fa mara aina shamsa sitta ayyamin, sai zama gwaranci a larabci. Sai dai ka ce sittata ayyamin. Amma da ka shafe ayyamun din, ranakun, ya halatta ka ce sittan ko sittatan. Kun fahimci larabcin kuwa? Fama ra'ayna shamsa sittan, ba mu ga rana ba yini shida. Ba dama ka ce dare shida, duk da cewa sittan yana nuna kaman dirare ne zaka raba, kaman dirare ake, don ba a ce sittatan ba, ba kawo shi mu'annas ba. To amma dole ka fassara shi dare, saboda mai? Saboda Larabawa in ba su faɗi tamizi ba, to ya halatta su cire ta'u ta'anis din, sai a ce sitta, sittan kawai, ana nufin ko sittata ayyamin, ba sai an ce sittatan ba. Kun gane wannan karatun? To idan kun gane, sai mu koma man abin nan sitta Shawwal. Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana ka siyami dahr. Wanda ya azumi wata Ramadana sai biyar da shi ranaku shida, kwa yini shida na azumi kuma, ya zama kamar ya azumin wata guda. Kaga sittan aka ce, saboda ba a sa ayyamin din ba. Man qama Ramadana, man sama Ramadana summa atba'ahu sittan, ay sittata ayyamin. Domin azumi ba a yin sa sai a me? Sai a yini. Ba a yin sa da dare, bare ka ce sitta layalin, dirare shida ba. Dirare nawa? Abin nan yini ake nufi, sittan. To amma abin da yasa na kawo muku wannan, saboda wanda yake son ya rusa sitta Shawwal ya ce wannan hadisin bai inganta ba, akwai gwaranci a cikin sa. Saboda ai sittan aka ce, ba a ce sittatan ba. Kaga sai ce al'adadu ala aksil ma'dud. Saboda haka in zaka kawo namiji, sai ka kawo adadin ya zama mace. Suka ce to ai ya ce an ce sittan ba a ce sittatan ba, ya nuna akwai gwaranci ma a hadisin, saboda haka ba manzon Allah ne ya faɗe shi ba. Wani amsa za a bashi? Sai a ce akwai gwaranci a harshenka dai, a larabcinka ne akwai gwaranci. Bai iya larabci ba ne. Inda ya ƙure a larabci bai zai faɗi wannan maganan ba. Tunda akwai irin su da yawa a Qur'ani da hadisi, gashi yanzu mun samu fa ma ra'ayna shamsa sittan, shi ma sai kore wannan hadisin ke ne ya ce akwai gwaranci a ciki. So ga ta malam, ka ko ba ka karanta larabci, ka fahimci hadisin manzon Allah da Alqur'ani. So da ka sitta Shawwal ya inganta, ba ka da wanda zaka soki wannan hadisin da ya inganta wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Amma mutum bai iya larabci ba, to zai iya irin wannan kwaban. Almaru adu ma jahila. Saboda mutum yana gaba da abin da ya jahilta. Na fatan kun fahimta.